Yaya mutum yake gwagwarmayan da zai sa kati, ya zo ya sa data, da zai zo ya kiran waya da kuma hau social media? Gashi kiran wayan nan dai ya zama dole, ya zama wajibi. To mu dai muna fatan za a dube mu, inda hali ma a ce dai an ma ƙara rage mana akan wanda muke biya a da.
Gaskiya wannan ƙarin da aka yi ba mu ji daɗinsa ba ko kaɗan. Ya kamata gwamnati ta duba, ta sake dubawa, ta ga abin da za ta iya ma 'yan Najeriya domin su samu sauƙi.
Masana tattalin arziki irin su Dr. Garba Kurfi na ganin wannan mataki ya yi tsauri ga talakan Najeriya da ke fama da abin da zai kai bakin salati.
Mu a ganin mu wannan ba wani abu ne wanda za ka ce ya dace, sai dai kawai suna neman abin da za su ce sun yi wani abu don su burge jama'a. Gaskiya al'amari shine kowa ya san hanyar sadarwa tana ka haɓaka tattalin arzikin nan. Na biyu, a tattalin arzikinmu yanzu banda noma babu wanda ya kai sadarwa. Tana da wajen kishi 16% na tattalin arzikin Najeriya nan da ake samun shi ta hanyar sadarwa, wanda banda noma ba wanda ya kai ta haka, har mai ta wuce shi. To sannan waɗannan mutanen sun shekara 10 su ƙara kuɗi ba. Ya za a yi a ci gaba?
Har yanzu dai ana dakon sakamakon tattaunawar tsakanin NLC da gwamnatin Najeriya daidai lokacin da ma'aikata suka shirya fita zanga-zanga a sassan ƙasar gobe Talata domin nuna goyon baya ga kiraye-kirayen ƙungiyar. Shamsiyya Haruna, RFI.
To haɗakar ƙungiyar kamfanonin sadarwa a Najeriya ta yi kakkausar suka ga ƙungiyar ƙwadago ta NLC game da shirinta na tsunduma yajin aiki don ƙalubalantar matakinsu na ƙarin kashi 50 kan kuɗin kiran waya. A cewar ƙungiyar, ko kaɗan NLC bata tuntuɓe su ko kuma tattaunawa da waɗanda ke da ta cewa a wannan batu ba gabanin sanar da shirin tsunduma yajin aikin. A Najeriya dai rahotanni na cewa an fara dakon mai daga matatun man Fatakwal da Warri, abinda ake ganin zai taimaka wajen sauƙaƙa farashin man fetur tare da samun wadatuwarsa a sassan ƙasar. Shugaban ƙungiyar dillalan man fetur na Najeriya, Edman Abubakar Magandi, ya ce kawo yanzu 'ya'yan ƙungiyar ba su fara ɗauko mai daga waɗannan matatu ba.
Mu ma haka muka samu labari, an ce an soma lodi a Port Harcourt da kuma Warri, amma har yanzu dai 'yan mu ba su fara ɗaukan mai a Port Harcourt ɗin da Warri ba, domin kamar yadda muka samu mun ji suna rabawa a gidajen man su ne, waton diesel ne suke ɗauka suna kai a gidajen man su da kuma kalanzir. Amma mu a matsayin mu 'yan ƙungiyar marketers masu zaman kansu ta Najeriya, har yanzu ba mu fara ɗaukan komai a waɗannan wurare ba.
To wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun yi garkuwa da wasu 'yan ƙasar China biyu da ke aiki da wani kamfanin haƙar wato albarkatun man fetur na sun a yammacin jamhuriyar Nijar kusa da kan iyakar ƙasar da Mali da Burkina Faso a daren Asabar inda ta gabata. A tarihi dai ba safai ake garkuwa da 'yan China a ƙasar ta Nijar ba. Ko akwai wani dalili da ya haifar da garkuwa da su a wannan karan? Audu Ɗannaito jigo ne a ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar ta Nijar, ga kuma abin da yake cewa.
Abu ne wanda Nijar ba ta saba gani ba, kamar ma'aikata waɗanda suke zawa wannan cikin wannan yanayi a ce an samu an yi garkuwa da su. Amma da jima'a mun samu wannan wajen Arlit, shi ma kuma akwai dalilai. Wanga karan na Chinese tun da aka fara haƙan mai ba mu taɓa samun irin haka ba sai wannan lokaci. To tabbat mun san wannan abu bai zama bakon abu saboda ba gare mu ba, an saba yin shi a duniya. Kenan ba mu iya zawa mu zama ƙauratacci wanda ba a haka nan. Amma abin da za mu kira ga magabata su ƙara sa ƙaimu, su ƙara sa tsaro, a buɗe ido saboda gudun irin haka. Sannan kuma mun san wannan abu da ya zo kamar wani yanayi ne wanda ƙasar mu ta shiga ciki. Duk ba abin da ya ja mu wannan sai juyin mulki da aka yi, kuma wannan juyin mulki ya kawo rudani ga Turawa saboda duk matsalolin mu daga gare su ne. Kenan ba yanda za a yi su rabu da mu, duk in hanyoyin da za su bi su kawo mu illa, su kawo mu matsala, sai sun neme su. To kenan kaga dole ne sai mun tashi tsaye da kanmu muna son kwanciyar hankalinmu, muna son rayuwar mu ta gyaru.
Kalaman Abdu Danaito, dan ƙungiyar farar hula a Nijar. Shugaban gwamnatin sojin Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya kafa tarihin zama mutum na farko da ya karɓa fasfan haɗaka tsakanin ƙasashen AES uku, matakin da ke zuwa kwanaki bayan ƙasashen wato Nijar, Burkina Faso da kuma Mali sun kammala ficewa daga ƙungiyar ECOWAS.
Ƙungiyoyin agaji a ƙasashe da dama na dab da dakatar da ayyukansu bai da shugaba Donald Trump ya bayar da umarnin dakatar da shirin agazawa ƙasashe masu tasowa da Amurka ke yi mai suna USAID. Alima wata ƙungiya ce da ke taimakawa sama da mutane 40,000 a ɓangaren kiwon lafiya a Mali. To sai dai ya zama wajibi ta dakatar da ayyukanta saboda wannan mataki, a cewar wato Harry LeBlanc, mataimakin shugaban wannan ƙungiya.
Nous, on est assez inquiets sur des pays comme le Mali où
Lallai muna cikin fargaba game da yadda matakin zai shafi ƙasa kamar Mali. Amurka na taimakawa a ɓangaren lafiya a asibitocin da ke garin Nino, Masina da kuma Bandiagara, waɗanda dama ke fama da matsalar ƙarancin cibiyoyin kiwon lafiya. A cikin kwanaki 90 masu zuwa, ya zama dole mu daina aiki, kuma hakan zai shafi makomar marasa lafiya kusan 40,000 da muke taimakawa. Gaskiya irin bayanan da muke samu daga USAID suna karya mana ƙwarin gwiwa da muke da shi. Abin da muke son sani shine, shin anya kuwa za mu iya ci gaba da kula da marasa lafiya kafin wataƙila mu samu wata mafitar a nan gaba? Amma ko shakka babu, samun mafita ba abu ne mai sauƙi ba, sannan a yau majinyata ne ke cikin halin tasko.
C'est des patients que nous ne pourrons pas toucher.
Wasu alkalma daga Ghana sun nuna sassautawar hauhawar farashin kayayyaki bayan da bisa al'ada a baya aka saba ganin kaiwa kololuwarsa a duk watan Janairu. Alkalma sun nuna cewa hauhawar farashin a wannan karan ya tsaya a maki 23.5 a watan na Janairu daga maki 23.8 a watan Disamban bara. To shugabar Mexico Claudia Sheinbaum Pardo ta ce takwararta na Amurka Donald Trump ya tabbatar mata da jinkirta ƙarin kuɗin harajin kayayyaki na kashi 25 da yake shirin yi wa kayayyakin da ƙasarta ke shigarwa Amurka har na wata guda. Kai tsaye kuma muna tare da ka misali wanda zai mana ƙarin bayani a kai.
To Azima, barka da wannan lokaci.
Barka.
A lokacin wata ganawa da suka yi ta wayar tarho, ita Claudia ta bayyana cewa ta gabatarwa Trump wannan buƙata, wacce kuma kai tsaye ya amince da ita. Wannan dai na zuwa ne bayan da ta yi barazanar mai da martani kan wancan mataki na Trump na ƙarin kashi 25 na harajin ƙasar kenan. Inda a wani taron manema labarai da ta gabatar a ranar Juma'a da ta gabata, ta ce Trump ya haƙiƙance kan magance takaddamar kasuwancin da ke tsakaninsu. Shugabar ta Mexico ta kuma sanar da shirin gwamnatinta na turawa da dakaru 10,000 don yaƙi da masu safarar miyagun ƙwayoyi a iyakar ƙasar da Amurka. A wani saƙo da shugaban na Amurka Donald Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya bayyana tattaunawar da suka yi ta wayar tarho a yau ɗin nan a matsayin wacce ta haifar da ɗa mai ido, kuma yana fatan cewa za su ci gaba da tattaunawa a tsakaninsu don samar da mafita akan wannan al'amari.
To an gaishe ka, Kamis. To akalla mutane 35 suka mutu yayin da wasu 46 kuma suka jikkata baya da wasu mahara suka kai hari kan ƙauyukan jama'a a yankin kudu maso gabashin Sudan ta Kudu, yankin da galibi makiyaya ke rayuwa a cikinsa. Shugaban al'ummar yankin na Dirka Bar Mayam Ateni ya ce rigagin makiyaya huɗu maharan suka farmaka. 'Yan tawayen M23 sun fara barazanar ƙwace iko da birnin Kinshasa, fadar gwamnatin ƙasar, kwanaki kalilan baya da suka yi nasarar ƙwace iko da birnin Goma mafi girma a lardin arewacin Kivu, matakin da ya sanya tserewar dubunnan ɗaruruwan fararen hula daga yankin cike da fargabar fadawa hannun mayaƙan masu samun goyon bayan Rwanda. Kabir Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayanai sun ce mayaƙan sun fara kutsawa da nufin kaiwa ga birnin na Kinshasa, ko da yake suna buƙatar ratsa Bukavu gabanin iya kaiwa ga fadar gwamnati. Mayaƙan da suka ƙara ƙarfi tun bayan da suka yi gumurzu na tsawon kwanaki da sojojin na Congo gabanin iya ƙwace Goma, birni mafi girma a lardin Kivu. Mayaƙan masu samun goyon bayan Rwanda sun sha alwashin kama babban birnin ƙasar ta Congo a wani yunkuri na kifar da gwamnatin shugaba Felix Tshisekedi, ko da yake suna ci gaba da ganin turjiya daga sojin na Congo da taimakon Afirka ta Kudu. Tuni shugaba Tshisekedi ya yi umarnin karo sojoji don murkushe 'yan tawayen M23. A gefe guda, shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu ne ke ƙoƙarin sasanta ƙasashen biyu ta hanyar tuntuɓar shugaba Rwanda Paul Kagame, ko da yake Kigali ta yi watsi da wannan tayi.
Bayan da shugaban ya sha alwashin sanya kafar wando guda da Ramaphosa.
To an gaishe da Kabiru Muhammad. Ta shugabannin ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai na gudanar da taro a birnin Brussels domin tattaunawa kan tsaro da kuma yadda za su cike gibin da ake samu a kasafin kuɗin fannin. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron ya zo ne a daidai lokacin da shugaba Donald Trump ke barazanar janye tallafin da Amurka ke baiwa ƙungiyar tsaron ta NATO gami da shirin laftawa ƙasashen na EU harajin aƙalla kashi 25 kan kayayyakin da suke shigarwa kasuwannin Amurkan. Wannan al'amari dai ya zame wa ƙasashen na EU ɗan gulando saboda kakkausar sukar da shugaba Trump ya musu bisa zargin su da kin kashe kwatankwacin kaso 2 na ma'aunin ƙarfin tattalin arzikinsu wajen baiwa ƙungiyar tsaro ta NATO gudunmawa. Shugaban na Amurka dai ya buƙaci ƙara kasan da ƙasashen na EU ke warewa zuwa kashi 5, idan kuma ba haka ba ya yi barazanar baiwa Rasha damar cin karanta ba babbaka kan duk ƙasar da ta noƙe. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar gudanarwar EU ta ce ƙasashen ƙungiyar na buƙatar ware euro biliyan 500 don tsaronsu cikin shekaru 10 masu zuwa. To sai dai euro biliyan 8 kaɗai ƙasashen 27 suka ware wa fannin tsaron a tsakanin 2021 zuwa 2027.
To wasu bayanai daga Amurka sun bayyana cewa babu ko da ma'aikaci guda da ya fita aiki a shalkwatar ƙungiyar agaji ta USAID bayan matakin gwamnatin ƙasar na kawo ƙarshen aikin ƙungiyar wadda ke samar da ayyukan jin kai a galibin ƙasashe marasa galihu. Kowane lokaci a yau Litinin ne ake shirin shiga wata tattaunawa tsakanin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da Donald Trump a birnin Washington, fadar gwamnatin Amurka. Bayanai sun ce Netanyahu ya ƙi amincewa da tura tawaga Doha don ci gaba da tattaunawa kan rukuni na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, bisa kafa hujja da cewa har sai bayan ya tattauna da Trump ne zai sanar da matsaya ta gaba. Rahotanni daga yankin Gaza na Falastinu sun ce hare-haren Isra'ila sun jikata Falastinawa akalla huɗu a safiyar yau Litinin, a wani yanayi da ɗimbin fararen hula ke ci gaba da tururuwar komawa muhallansu, musamman a yankin arewaci da kusan babu sauran gine-ginen da suka rage sakamakon lugudan wutar da Isra'ila ta shafe fiye da shekara guda tana yi wa wannan yanki. Karin farko a tsawon shekarun da ta shafe a masana'antar waƙe-waƙe, fitacciyar mawaƙiyar Amurka Beyonce ta lashe kyautar Grammy a daren jiya Lahadi. Kyautar da bisa al'ada akan bayar da haziƙan mawaƙan shekara, bai da kundin waƙar ta mai taken Cowboy Carter ya zama zakaran gwajin dafi. Yayin jawabin ta bayan karɓar wannan kyauta, Beyonce ta yi godiya ga magoya bayanta baya ga aikiwa da saƙon jaji ga waɗanda iftila'in gobarar dajin birnin Los Angeles ya shafa, da kuma jinjina ga ma'aikatan da suka jajirce wajen kashe wutar. Gade kaɗan daga kalamanta.
Ina so gode wa ɗaukacin masu aikin kashe gobarar da ke ƙoƙarin tabbatar da kare lafiyarmu. Ina mai matuƙar farin ciki da wannan karramawar. Shekaru ne masu yawa. Ina so na gode wa masu shirya wannan biki na Grammy da duk wasu masu rubuta waƙoƙi da duk wasu masu taimakawa da duk masu shiryawa saboda gagarumar ayyukan da suke yi. Ina so na sadaukar da wannan kyauta ga Miss Matthew da fatan zaki ci gaba da samun nasara tare da buɗe wasu ƙofofi. Allah ya albarkace ku baki ɗaya. Na gode sosai. Na gode.
Fassarar kalaman fitacciyar mawaƙiya Beyonce kenan daga Amurka. Labaran na zuwa muku daga nan sashen Hausa na Radio France International.